A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana masu albarka, a daidai wannan lokaci ina yi mana sallama ta alfarma da fatan an tashi cikin ƙoshin lafiya. To ƴan uwana, barkanmu da safiya, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan rana mai tarin ɗumbin falala da tarin ɗumbin albarka. Ta ƴan uwana na wannan majmu'a mai tarin albarka, ina mana sallama da fatan alkhairi. To ƴan uwana, a daidai wannan lokaci, ƴan uwana na wannan gida, malamanmu da shehananmu da almajirai dai irina da kuma zakirai, to duka ina miƙo saƙon gaisuwa na gare ku gaba ɗaya. Kamar yadda kuka sani ne, har kullum ƙarfin gwiwarku ne da hazaƙarku da kuma yadda kuka damu da mu shine yasa har muka kawo wannan lokaci, kuma da ganin addu'o'inku yadda suke tasiri a kanmu, suna ƙara mana ƙarfin gwiwa. To shi yasa muka ce mu ma dole za mu ƙara hazaƙa. Mu ma dai addu'ar da ake mana, to muna so duk fatan alkhairin da mutum ya mana shi ma to Allah Ubangiji ya tabbata a gare shi. Ƴan uwa, haƙiƙanin gaskiya ƴan uwa, ina alfahari da mutanen cikin gidan nan, ganin yadda suke ba mu gudunmawa daban-daban daban, ta yadda ba ma tsammani, ta yadda ba ma zato. To ba abin da za mu ce sai dai Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, ya saka muku da sakamako gidan aljannar Firdausi. Allah ya sa kuma abin da kuke yi ku ɗauka a mizani, dan alfarmar ma'aiki, dan alfarmar Sayyidu Sadati, dan alfarmar Annabi da Alkur'ani. Ta ya Allah Ubangiji, alkhairin da ke cikin wannan gida, Allah Ubangiji ya tabbatar mana shi gaba ɗayan mu. To Allah Ubangiji, alkhairin da ke wannan rana, ta ranar Juma'a mai ɗimbin falala da tarin albarka, to Allah Ubangiji, Allah ya haɗa mu da falalolin da suke cikinsa da albarkar da ke cikin ranar. Sharrin da ke cikin wannan ranar, Allah Ubangiji ya kiyaye mu da kiyayewarsa da kariyarsa. Ya Allah ya Ubangiji, mutanen wannan gida masu sana'a, masu kasuwanci, ofis ne dai ga su nan da dama. To Allah Ubangiji, Allah ka ida wa kowa nufinsa don albarkacin Annabi da Alkur'ani. Ya kowa da irin buƙatunsa, to Allah Ubangiji ya biya, Allah ya biya, Allah ya biya. Allah ya biya buƙatu. To ƴan uwana, kan na cika mu da surutu, ko don ma in ce ba surutu ba ne, faɗakarwa ne tare da addu'a. To ƴan uwana, kamar yadda kuke sharing, to da Allah a ƙara, a ƙara sosai akan wanda ake yi. Kuna yi, amma a ƙara akan wanda ake yi, a ƙara akan wanda ake yi. In kai baƙo ne a wannan gida yau ka shigo, to ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don ganin idan an saki sirri za a sanar da kai, don saboda ƙaruwa. Insha Allahu. To ƴan uwa, kamar yadda kuke tambaya, to insha Allahu yau mun samu ɗan wani lokaci.
Wanda za mu ba da wata falala mai, ko na ce wani sirri mai ɗumbin, mai ƙarfi, ba wahala sai ƙarfi. Eh, gaskiya ba shi da wahala sai ƙarfi. To ƴan uwana, kamar yadda kuka sani ne, kullum muna kawo abubuwan nan ne don a ƙaru. To don Allah, kamar yadda kuke ƙaruwa, ya kamata kuma ku yi ƙoƙari ana yin sharing zuwa dai group group haka, don ganin wasu ma sun ƙaru, kuma kai ma za ka ƙaru. Duk wanda ka tura ya yi amfani da shi ya samu waraka, to za ka ƙaru. Kai ma kaga kana da wani fasan naka. To ƴan uwa, sai mu lura mu fahimta. In ka tura wannan, ka ce to shi ma ya sharing zuwa waje kaza waje kaza dai. Eh, ya kamata ƴan uwa, ku ne dama masu bunƙasa wannan gidan. To da Allah a ƙara akan wanda ake yi. Eh, a ƙara. Yawwa, yawwa. To muna ɗauke dai da wani sirri mai tarin mai ƙarfin gaske na haɗin kai da kai. Eh, gidanka ne ba sa haɗin kai, ba haɗin kai, wata rigima tana ɓarkowa, ba dama a zauna a yi shawara, wannan sai ya ce wannan. A'a, matarka ne kanku baya haɗewa, ba ku da haɗin kai. A'a, mijinki ne, wala Allah ƴan uwanki ne, kuna so ku haɗa kai. To ga wani sirri mai ƙarfin gaske. Idan dai an yi wannan, ina mai tabbatar muku wallahi wallahi za a samu waraka fiye da kima, fiye da yadda mutum baya tsammani. To amma ƴan uwa, a yi ƙoƙari a dinga jarrabawa. Mu fa ribar mu a wajen ku, ai a wajen naku, yin amfani da abun shine babbar ribar tamu. Sakamakon duk wanda ya yi amfani da shi, eh lalle muna da wani kamasho namu, ma'ana muna da wani ɗumbin lada wanda Allah zai bamu. To ƴan uwana, ba tare da ɓata lokaci ba, zan shiga yi mana bayani akan shi wannan babban sirri. To idan gida ne kuna da yawa, ana yin wurdin wannan sunan Allah ɗin nan, za a karanta shi ƙafa 100. Ya Halimu, ya Halimu, ya Halimu, ya Halimu, shine ake yin sa ƙafa 100. Idan an yi ƙafa 100, a'a a abinci ne, a'a a ruwa ne, to in ma dai abinci, to dai ya kama in abincin ne ma, to a tofa sai a ba kowa ya ci. Sannan za a tofa ya ayyuhal muzammilu ƙafa 3, ya ayyuhal muzammilu ƙafa 3, ila akiraha, eh ila akiraha, eh zuwa ƙarshen ta. Sai ka je ƙarshen nata sai ka tofa. Eh, sai ka je ƙarshen nata ka tofa. Shi wurdin ya Halimu ƙafa 100 ake yi, da kuma ya ayyuhal mudassir ƙafa, ya ayyuhal muzammilu kai, afwan, ya ayyuhal muzammilu ba mudassir ba, ya ayyuhal muzammilu, eh ita ake tofa ita ma ƙafa 3 har ƙarshe, ila akiraha. Yawwa, idan an yi wannan, in a abinci ne za a yi, to za a tofa a ruwan da za a yi abincin, sannan sai a yi abincin da shi. Kowa a raba mai mutanen gidan nan, kowa ya yi ƙoƙari a ga dan ganin an ba shi abincin nan ya ci. Eh, insha Allahu to fa aiki ya cika, aiki ya cika. In dai duk wanda ya ci abincin nan, to insha Allahu za a yi mamaki. Eh, ganin yadda kanku zai haɗe, shawararku za ta zo ɗaya, ba wani wanda zai kawo zai muku gaddama. To insha Allahu ƴan uwa, ku yi ƙoƙari ku yi amfani da wannan babban laƙani, babban sirri. Eh, dan ganin ƴan uwa da kuke ta cewa a kawo muku, a kawo muku, to wallahi lokaci ne yasa nake ko da yaushe nake ƙoƙarin ba ku haƙuri.
Amma dai insha Allahu duk lokacin da kuka tambayi abu, ba wai muna mantawa ba ne. In mun shafa amma zuwa ɗan wani lokaci insha Allahu muna ƙoƙarin mu ga mun tuna. Ya kar ku manta da yin sharing tare da liking tare da comment insha Allahu. Mun gode da irin.